Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya ji daɗi da shugaba Tinubu ya ƙara kuɗin mai saboda baya son a riƙa damansa da ziyara a Daura lokacin da yake hutawa. Shugaban na Najeriya mai ci Bola Ahmed Tinubu a sakonsa na sabuwar shekara ya ce dole a haɗa kai domin fitar da ƙasar nan daga mawuyacin halin da ta faɗa. Biyo bayan sauka daga mukamin kakakin majalisar dokokin jihar Rivers da kuma ajiye aikin wakilcin jama'a da Honorable Ehie Ogerenye ya yi. Gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara ya ce iya wuya tun da dai jan biro yana hannunsa an gagara kwacewa, za su ci gaba da saka hannu domin amfanar mutanen Rivers da ayyukan ci gaba. Wasu daga cikin shugabannin majalisun kansilolin ƙananan hukumomin Kano sun nesanta kansu da kai gwamnatin jihar Kano ƙara akan ƙudurin kwaso wani kasan miliyoyin kuɗaɗen ƙananan hukumomin da nufin yin wasu manyan ayyukan gadojin sama da na ƙarƙashin ƙasa a ƙwaryar birni. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu akan dokar kasafin kuɗin shekarar 2024 a fadar Aso Rock, wanda yawan kuɗin ya tasamma fiye da naira miliyan dubu sau dubu 28, wato tiriliyan 28.7, kuma yawan kuɗin ya ƙaru ne daga asalin kuɗin da shugaban ƙasar ya gabatar wa majalisar a daftarin kasafin farko, wato tiriliyan 27.5, biyo bayan gyare-gyaren da 'yan majalisar suka yi tare da ƙara yawan kuɗin da ya kai naira miliyan dubu sau dubu ɗaya da miliyan 200, tare da amincewa da kasafin a Asabar ɗin nan da ta gabata. Daga cikin muhimman bukatun da majalisar ta duba waɗanda suka janyo karuwar wannan kasafi sun hada da naira miliyan 20,000 ga mataimaka, wato legislative aids, da naira miliyan 4,000 domin samar da cibiyar wasanni da shaƙatawa a majalisar, da samar da littattafan ɗakin karatu da a baya aka ce za a gashe naira miliyan 3,000, daga bisani 'yan majalisar suka mayar da shi naira miliyan 12,000 domin ɗakin karatun ma baki ɗaya. A ɓangaren su kansu wakilan, bayanai sun nuna cewa sun yi wa kuɗin da shugaban ƙasar ya ware musu kwaskwarima, wato naira miliyan 197, tare da ƙara yawan sada aƙalla kaso 50 cikin 100. Kuma bayan kammala gyare-gyaren sun amince da kasafin tare da mayarwa da shugaban ƙasar kundin, wanda shi kuma a safiyar Litinin ɗin nan ya sanya masa hannu ya zama doka. Honorable Kabiru Alhassan Rurum shine wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar ta tarayya. Ya yi ƙarin haske ga Kowane Gauta kan dalilai da suka sanya su amincewa da kasafin har da ƙari maimakon rage adadin kuɗin da ya ƙunsa, ko don komawa kan tafarkin daidai ruwa daidai tsaki.
Bayan duba da kuma abubuwan da suka taso, masu girma 'yan uwana gaba ɗaya 'yan majalisa da na dattawa da na wakilai, mun amince da tabbatar da wannan kasafin kuɗi na tiriliyan 28 da miliyan 700 da wani abu, sakamakon waɗansu abubuwa waɗanda da ba a bujiro da su ba, sai daga baya shi kansa mai girma shugaban ƙasa ya nemi a ƙara masa waɗansu kuɗaɗe domin ba waɗansu muhimman ma'aikatan gwamnati. Ɓangaren tsaro, wadda kowa ya san ƙasar nan abin da yake damun mu bai wuce tsaro ba, kuma akwai tanadi na musamman da aka yi na kuɗaɗe muhimmai wanda in Allah ya yarda za a yi amfani da su wajen tabbatar da cewa an ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan, da kuma wannan hali da ake ciki na rashin zaman lafiya da ake fama da su a sassa daban-daban. Na nemi alfarma na a zo a gina mana makarantar mata secondary school ta ɓangaren sojojin sama wadda ake kira Nigerian Air Force Girls Boarding Secondary School, kuma makaranta za ta kasance ta kwana. Ita ma na yi ƙoƙari a cikin wannan kasafin kuɗi na bana, ita ma Allah yarda na da kyautata zaton cewa za ta fito a ciki kuma za a zo a fara.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, guda cikin wakilan Majalisar Tarayyar Najeriya, bayan shugaban ƙasa Tinubu ya sanya wa kasafin kuɗin sabuwar shekara hannu. To amma gabanin haka sai da shugaban ƙasar ya yi wa mutanen Najeriya maraba da sabuwar shekara da sanyin safiya. Wadda kamar yadda aka saba cikin kalaman kowane shugaba ga jama'ar ƙasa, shi ma shugaba Tinubu ya ce yana murna cike da farin ciki a gabar da yake yi wa mutanen ƙasa, matasa da tsofaffi, maraba da shigowa sabuwar shekara ta 2024.
We must lift up our hand to Almighty God in gratitude for His grace and benevolence.
Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce dole ne mu ɗaga hannuwanmu sama domin mu gode wa Allah bisa albarka da ni'imar da ya yi wa wannan ƙasa tamu da kuma ma rayuwarmu a shekarar da ta gabata. Ko da dai shekarar da ta gabatan shekara ce mai cike da ƙalubale, amma duk da haka an yi ayyukan alheri masu yawa, cikin su har da miƙa mulki daga tsohuwa zuwa sabuwar gwamnati cikin lumana, wanda hakan wata alama ce da ke tabbatar da cewa mun samu gagarumin ci gaba a fannin dimokuraɗiyyar mu da ta shafe shekaru 24 ana damawa. Shekarar da ta gabata shekara ce hallau da ku al'ummar ƙasa kuka amince na jagorance ku, domin kun amince da ƙudurori na kawo gyara a ƙasar nan da kuma yi mata garan bawul a fannin tattalin arziki da inganta tsaro da farfaɗo da masana'antu da inganta fannin noma da kuma samar da ci gaba na bai ɗaya da zai ɗora ƙasar akan tafarki madaidaici wadda mu da 'yan baya za mu yi alfahari da ita.
We and future generation will forever be proud of. Over the past 7 months of our administration, I have taken some difficult and yet necessary decisions to save our country from fiscal catastrophe.
A cikin watanni 7 da suka gabata na gwamnatinmu, na ɗauki wasu matakai masu tsauri da suka zama wajibi, kuma mun yi hakan ne domin mu ceto ƙasarmu daga faɗawa mummunan yanayi, wadda ɗaya daga cikin waɗannan matakai shine janye tallafin man fetur, wanda ya zama tamkar wani da baibayi da ya hana ƙasar nan ci gaba tsawon shekaru 42, kuma cire shi ya kawo ƙarshen damar da wasu tsirarin mutane ke amfani da ita suna cutar da tattalin arzikinmu, kuma suke yadda suka ga dama da tsarin hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje. Ko shakka babu mun gamsu da cewa waɗannan matakai sun kawo matsi da wahalhalu ga ɗaiɗaikun mutanen ƙasa da kuma harkokin kasuwanci, wanda yana sana cewa tattaunawar da tafi yawa a bakunan mutanen ƙasa ita ce tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki wanda ya haure kaso 28 cikin 100, ga kuma rashin aikin yi ga wasu 'yan ƙasa, domin tun daga kan manyan cibiyoyin kasuwanci na Legas zuwa cikin birnin Kano har zuwa lungu da saƙo na Bayelsa, ina jin koken da 'yan Najeriya masu aiki tukuru ba dare ba rana ke yi domin ciyar da iyalansu. Ina kuma sane da dukkanin kokenku wanda kuka bayyana da ma wanda ba ku bayyana ba.
Dear compatriots, take this from me. The time may be rough and tough.
Ya ku ‘yan uwana ‘yan Najeriya, ku ji da kyau daga gare ni, yanayin da ake ciki zai iya kasancewa mai tsauri, ƙaddarar mu ce hakan, amma kada mu yanke ƙauna, domin babu wani yanayi na wahala da yake tabbata. Mun shirya wa wannan yanayi, don haka kada mu tsorata kuma kada imanin mu yayi rauni. Ƙalubalen tattalin arziki da ke gaban mu a yau kamata yayi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa na jajircewa da shauƙi na son ƙasar mu Najeriya, ta yadda shekara ta 2024 za ta amfani dukkanin mutanenmu.
For the good of our beloved nation, our situation should make us resolve that this new year 2024, each and every one of us will commit to be better citizens.
Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kenan, shugaban Najeriya, a kaɗan cikin jawabinsa na maraba da sabuwar shekara. Jigo cikin kalaman shugaban ƙasar dai, kamar yadda aka ji, shine wahalar da mutanen ƙasa suke ciki dalilin janye tallafin man fetur, wanda a wajen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari janye tallafin da ya zama silar ƙara farashin litar man fetur wani abin jin daɗi ne, ko ba komai masu tururuwar son su je Daura su gaishe shi za su ragu tunda dai mai yayi tsada, wanda a dalilin haka zai iya samun damar hutawa. Tsohon shugaban ƙasar ya yi wannan lafazi ne a yayin wani taro a jihar ta Katsina, wanda cikin faifan bidiyon sa da ya karaɗa shafukan sada zumunta cike da cece kuce, Buhari yake cewa san barka da wannan aikin ƙwarai na ƙara kuɗin mai da Tinubun ya yi.
Najeriya da daɗinta na san shi. Alhamdulillahi, na dawo gida na zanna, mutane suna ta zuwa suna gaida ni a kullum. Da Tinubu ya ƙara kuɗin mai ina murna saboda zan baƙi za su ragu. Amma sai suka shirya, sai su tara kuɗi, sai su ɗauki sai su faɗo.
Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Waɗannan kalamai na tsohon shugaban dai sun yamutsa hazo tare da janyo ɗumamar yanayin siyasar ƙasar nan, wadda ko a masu tafka muhawara na shafukan sada zumunta an samu masu jinjina ga tsoho, a yayin da wasu kuma ke cewa Allah wadaran naka ya lalace, wadda masu fayyace hakan sun fake da hujjar cewa shi Buharin shine kanwa uwar gami da ya janye tallafin man fetur, tunda dai shine ya saka hannu akan dokar PIA tare da fara aiki da ita, kuma ya zamana bai saka ko sisin kwabo a kasafin kuɗinsa na ƙarshe ba da zimmar tallafin man fetur. A don haka kwalbace ta yi barna amma take cewa jaɓace. Koma dai mai ke ciki, akwai mai faruwa tuni ta riga ta faru, kuma yanzu sabuwar gwamnati ce ke riƙe da ludayin. A saboda haka sai mu jira mu ga irin daman da za ta yi, ko da dai wasu daga cikin jama'ar ƙasa na cewa Juma'ar da za ta yi kyau wai tun daga Laraba ake gane ta, amma dai lokaci shine zai fayyace mana komai. To wannan kenan. Kafin mu shigo dandamalin siyasar jihar Kano ka'in da na'in, yanzu bari mu fara ɗaukar kalaman jigon siyasa Honorable Sagir Muhammad, wanda yake jawabi a madadin ƙungiyar tsofaffin masu bawa gwamna shawara domin taya tsohon gwamna Ganduje murnar cikar shekaru 74 a duniya, tare da jinjinawa rawar da ya taka wajen gina al'umma da kawo wa jihar Kano ayyukan ci gaba.
Shekara 74 shekaru ne masu albarka, masu muhimmanci, musamman ga dattijo irin shi tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A ce bawan Allah ya shekara 74 a bauta ga ɗan adam da kuma gina al'umma, nan abin alfahari ne ga rayuwar kowane ɗan adam. Kowa ya san cewar tunda aka ƙirƙiri jihar Kano daga shekara 1967 zuwa yanzu, ba a taɓa gwamna mai karsashi da kuma gina al'umma da kuma abubuwan ci gaba na more rayuwa irin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Kuma wannan abubuwan da na faɗa abu ne wanda zaka gani, ka taɓa, ka ji. Bawan Allah nan ya yi shuhura wajen gina al'umma da kuma gine-gine da raya birni. Ƙoƙarinsa duka shine ya zamanto ya mai da Kano kamar wata Dubai in Allah yadda. Harka ilimi kwa, a lokacinsa ne ce ilimi ya zama kyauta kuma dole, don duk abin da za ka yi, idan ba ilimi a al'umma, babu al'umma.
Honorable Sagir Muhammad kenan daga ƙungiyar tsofaffin masu bawa gwamnan Kano shawara. Kalaman nasa na zuwa ne a gabar da gwamnan jihar Kano mai ci, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya gudanar da taron maraba da sabuwar shekara shi ma, inda aka gudanar da bikin Happy New Year a filin Mahaha, kamar yadda mai gidansa tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗabbaka wannan sunnar mulki wacce take shan ƙalubale kala-kala daga wasu mutanen Kano. Cikin waɗanda suka fara tsokaci kan wannan bikin New Year da gwamna Abba ya jagoranta har da tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiya, wato Honorable Shehu Isa Direba.
Idan kai duba da abin da ya faru a daren jiya na shigowar sabuwar shekara, kaga yadda yara matasa suka rinka buga knockout, suna hana al'ummar musulmi bacci, suna tada hankalin al'umma, domin a yanayi da ake na rashin tsaro yana kasancewa wasu makiya ma sai su fake da wani al'amari su yi harbe-harbe ga zaton al'umma cewa knockout ne. Kuma duka wannan ya faru ne saboda rashin tarbiyya da ake koyar da yaran nan da suke ganin jagororin Kwankwasiya suna zuwa su hau wani abu suna nuna cewa suna yin murna da shigowar shekarar 2024. A yanayin da aka ji jihar Kano a jiya, kai ka ɗauka a garin Enugu ake, ba jiha ce ta addinin musulunci ba, ba jiha ce ta mutanen kirki ba, ba jiha ce ta Hausa Fulani ba. To irin wannan ne yasa muke roƙon Allah subhanahu wata'ala i kawar da gwamnatin Kwankwasiya, i kawo gwamnati mai tsarki, gwamnatin da ta allaka akan addini, domin lokacin Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje doka isa aka saka duk wanda aka kama ya harba knockout ɗin nan jami'an tsaro za su hukunta shi, amma waɗannan mutanen suna fakewa da guzuma suna harbin karsana.
Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiyar Kano. Kalaman nasa na zuwa ne a gabar da muka ji mai ba da shawara kan harkokin shari'a na ƙungiyar Tinubu Kashim ta ƙasa, Barista Jibril Musa Madigawa, na yin ƙarin haske kan tanadin dokokin da suka yi warwara akan yiwuwar zuwan Gawuna Garo kan karagar mulkin Kano.
Mutanenmu na gidan Gawuna, kowa ya ɗinka sabuwar riga, wanda Allah bai yassare ba a ɗauko mai kyau a wanke a goge. Muna jiran ranar rantsuwa saboda mutane suna ta ruɗani a gari. Baiwa Nasiru Gawuna shine cikakken adalci na yanayin shari'a a Najeriya. Hana shi kuma zalunci da ɓatawa shari'a suna shine zai tabbata a nan wajen. Sashe na 77 na Electoral Act, wato kundin zaɓe na ƙasa, kamar yadda 'yan Kwankwasiya suke faɗa, party affairs ne, wato ma'ana magana ce ta cikin gida cewa Abba ɗan jam'iyyar NNPP ne ko ba shi bane, aka ce mu'amala ce ta cikin gida. To sai kuma sai shi wannan Electoral Act din sai ya ci karo da kundin tsarin mulki na ƙasa, wato constitution.
Shi constitution shi kuma a sashe na 177 sakin layi na ca cewa yayi duk wanda yake so ya tsaya takarar gwamna a Najeriya dole ne ya zama dan wata jam'iyya, ita kuma jam'iyyar ya zama ita ce ta ɗauki nauyin sa wannan takarar. To kaga an ci karo. Shi kuma Abba mun tabbatar muna da yaƙini, mun gani a kundin INEC cewar Abba ba ɗan jam'iyya bane.
Mun gamsu.
Mun gamsu.
Barista Jibril Musa Madigawa kenan, mai ba da shawara kan harkokin shari'a na ƙungiyar Tinubu Kashim ta ƙasa. Haka ma lamarin yake ga shugaban ƙungiyar APC Media Forum Sale Kalakawu, wanda ya leƙo yana faɗin a kullum rashin iya mulkin gwamnatin Kwankwasiyya ƙara fitowa fili yake yi. Ko menene dalilin sa?
Yanzu mai girma gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamna ne, ya fito ice mutanen jihar Kano ba gada suke buƙata ba a yanzu. Amma yau gashi mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kinkimo aikin gada, saboda a nan ne za a iya dan samun fasanta ɗin da yake da kauri. Amma ga masu kwangilar constituency project na 44 local government, wanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba fa abokin gabaccen nasa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ibada wannan aikin ba, a'a, gwamnatinsa da hannunsa ibe wa'annan mutanen aiki, kuma ba a ba su kuɗaɗe ba, kuɗinsu suka ɗauka suka sa domin su yi aikin dan al'ummar jihar Kano su amfana, su ma su amfana a cikin wannan aikin da za su yi. A nan wani zai biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta, a nan wani ke taimakon 'ya'yan marayu, a nan wani ke taimakon makotansa. Amma yau a ɗauki kuɗinsa a biya su, sai ya muɗi da ake yi cewa an ma biya kuɗin bayan naira ɗaya babu mutumin da aka ɗauka aka bewa a cikin 'yan kwangilan nan. Amma yau gashi an rungumo kuɗi ana ciniki da 'yan cana, ba a nuna musu sayid ɗin ba, ba su zuba tifar ƙasa ƙwaya ɗaya ba. Yau an zo ana maganar biliyoyin naira, ana kaza za a ba su, suna cewa yayi kaɗan a ƙara musu.
Sale Kalakawu kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. To amma batun ginin gadar da gwamnatin ta bijiro da shi, idan ba a manta ba tun a makon jiya akwai waɗanda suka riƙa kalubalantar tsarin, har ma muka ji cewa gamayyar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano sun kai ƙarar gwamnatin, suna neman a hana ta taɓa musu kuɗaɗe domin yin wancan aiki. To amma a yau mun karɓi bakuncin Honorable Mustapha Yandi, shugaban masu rinjaye na majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Sumaila, yana mai nisanta majalisar su da wancan mataki na kai ƙarar gwamnati da shugabannin ƙananan hukumomin suka yi.
A madadin majalisar ƙaramar hukumar Sumaila, muna nisanta kanmu da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi da suka kai gwamnatin jiha ƙara akan maganar kuɗaɗen gada. A shekara 8 da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk wata gada da yi a cikin faɗin jihar Kano, ba lokal gamman ɗin da ba a sa mata irin wannan kuɗaɗen tamiyar masa ba. Duk watan duniya a shekara 8, duk lokal gamman ɗin da ka sani a jihar Kano 44, sai an cire kuɗin diesel. Hasken wuta ake bamu a lokal government ɗinmu. Duk watan duniya da ka sani a tsawon shekara 8 sai an cire kuɗin REMASAB. Shara ake mana a lokal government ɗinmu. Saboda haka su wayannan shugabannin ƙananan hukumar da su aka yi, mun san abin da aka yi. Saboda haka mu ƙaramar hukumar Sumaila muna barranta kanmu da abin da suka yi, muna goyon bayan gwamnatin jihar Kano akan wannan aikin gada da za ta yi. Babu wata buɗar ido da za su zo su yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ƙaramar hukumar Sumaila tana tare da shi, ya zo ya yi aikin alkhairi.
Honorable Mustapha Yandi kenan, shugaban masu rinjaye na majalisar kansilolin karamar hukumar Sumaila. Da yake mun shiga Sumailan duk dai akan batun da ya shafi ayyukan raya ƙasa da masu mulki ko waɗanda ke fatan shiga da'irar mulki ke yi wa jama'a. Mun ji wasu kalamai da Honorable Suyudi Nasiru Ziyara ke yi a lokacin ƙaddamar da wani aiki a yankin Sumaila, da ya ce hakan tamkar tashin Sanata Inuwar Giginya ne daga barci.
Ina mutanen Hatsai? Ina mutanen Fajewa? Ina mutanen Kayarda da Birnin Bako? To ku gaya wa Sanata Inuwar Giginya ya zo ya ga aiki wanda Suwiɗi Nasir Ziyara ya fara wannan hanya wata tsawon shekara 22 ba a samu tifar ƙasa ba. To saboda haka yanzu aiki gashi za a fara, an sassabe hanya, an samo gindinta wacce marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya tsaga ta, gashi an daidaita ta. To saboda haka mutane ku ba da haɗin kai domin a zo a yi wannan aiki nasara. Muna kira ga wannan mazaɓa ta Fajewa. Kun ga dai wannan aiki ni ba mulki ne da ni ba. To amma saboda kishin ƙaramar hukumar Takai da Sumaila muka zo muke wannan aiki na raya ƙasa. Mu tashi Sanata Ino Giginya daga bacci. Tashi rep ɗin Takai da Sumaila, shi ma ya je yana bacci Abuja.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. A yayin da yake wannan lafazi, shi kuwa takwaransa tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Garki a jam'iyyar ta SDP, wato Honorable Ahmad Rabi'u Mai Tasa, ya shigo ne yana mai jinjinawa ƙoƙarin Rabi'u Muktar Garki da ya ce yana tallafawa marayu da masu rangwamen gata a yankinsa fiye da zaɓaɓɓu.
Rabi'u Muktar Garki ba wai iya Garki ba, a jihar Jigawa ma tana yaba masa kuma tana godiya da su, domin matasan da ya samar wa aikin sun fi mutum 1000.
Wai wani sai ya ce anya zai da kai, duba da ana ganin a arewacin ƙasar nan jihar Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin da ake sharɓar roman demokuraɗiyya daga wajen jagorori ko kuma zaɓaɓɓun da aka zaɓa.
Cikin wannan ƙaramar hukumar fa muka samu yaran da suka kasa biya wa kansu registration na karatu, sai haƙura suka yi da karatu. A cikin wannan ƙaramar hukumar fa muke da wanda ya yi karatu na computer science a informatics da ke Kazaure, sama da shekara kusan 4 aka sace masa result ɗinsa, yanzu ya koma HND, zancen service yake zai tafi. Amma wancan result ɗin da aka sace an kasa karɓo shi daga Singapore domin ba shi da kuɗin jirgin da zai iya biya a kawo masa wannan result ɗin daga
Kuma an je ga su shugabannin sun gaza yi?
Kwarai da gaske, mun je da duk wani wanda ka sani wanda zaɓaɓɓe ne, idan ka cire ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Garki shine wanda bamu gaya masa ba, amma kowa mun tura masa sako ta mail ko kuma mun gaya wakilinsa daga kan sanata har ɗan majalisar tarayya. Saboda haka nake amfani da wannan dama in gaya wanda shi yake jin kukan talaka. Wa'annan mun zaɓe su amma sun kasa mana abin da muka zaɓe su da shi.
Honorable Ahmad Rabi'u Mai Tasa kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Garki a jam'iyyar SDP. Kuma tunda mun shiga yankin Jigawan ba za mu fice ba sai mun ɗauki kalaman Babawo Kazaure, wanda ya leƙo ɗauke da wani tambihi kan alaƙarsa da gwamnatin ɗan Moɗi da kuma waɗanda suke yi mata hamayya ta bayan fage.
Ga ƙarar da ake yi a kaina a kan Sule Lamido, a kan Sanata Wali da Gudaji Kazaure, amma yaya kuma an je an zauna kawai daga zuwa aka fara cin mutuncin Sankara. Na tashi ina ta faɗa, me za ku shigo da maganar Sankara? A Sankara ne yake sani hallau, wai mai girma gwamna ne yake sani? Ni yanzu kamar ni Babawo, an gaya musu gwamnan jihar Jigawa fitili ne ko munafiki ne ko mutum ne maci amana. Ai Malam Umar mutumin kirki ne. Malam Umar ba zai kalle ka ya haɗa rigima ba, ba halinsa ba ne. Su dai su binciki iyayen gidan nasu. Shi wannan da na gan shi a ciki yana daga cikin masu shigar da ƙarar. Radda za a kama ni na gan shi a falon mai girma gwamna, kuma abin da na yi bincike wani kwamishina ne mai ci shi ya shigo da shi gidan, kuma shi ya san me kaga walin nan ni ne tallarsa da kuɗi na, kuma duk abin da yake faruwa ko wanda za ka ji suna zuwa suna cin mutunci mai girma gwamna, ai yaran wali ne. Wai har su fito su ce wai sun wa gwamnan Jigawa kashe, wai ya fito ya baranta kan da Babawo.
Babawo Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Mu sake dawowa nan Kano mu kuma leƙa harabar wani taro na addu'o'in samun nasara ga tafiyar Gawuna Garo da saukar karatun Alkur'ani da shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Intellectual Warriors Sharif Aminu Ahalan ya shirya da tallafin wasu jagororin siyasar su. Har ma a lokacin taron yake cewa ba su da burin da ya wuce samun nasara a kotun koli domin zuwan Gawuna Garo.
Ina yin su ne ba ji ba gani ba don komai ba, na san su alheri ne a Kano. A lokacin za a fara ganin ma me ake kira da mulki. A lokacin ne za a ankarar ci ashe akwai wasu mutane waɗanda in su kawo kujerar da bambanci ba yadda za ka ajiye Gawuna ka ajiye kuma gwamna na yanzu. Ko ce maka aka kai zaɓi in term of kamala, confidence, charisma, all these things. Shi ma is good a matsayinsa na gwamna, amma an ce there is a base among equal. To Gawuna is the best a kan dukkan wani dama wanda yake takara ko zai na mai da Gawuna da Garo a matsayin iyaye a wajena, shi yasa nake cikin siyasa tsindim, shi yasa na tara wannan karatun na sauka Alkur'ani har da shanu da raguna duka na yi ne saboda kishi da ƙaunarsu. Muna godiya ga irin Komanda Murtala Garo, muna godiya ga mutum irin Dr. Bala Godiya na Abuja. Duk wani mutanen sun ba mu gudunmawa. Ni zan iya kashe duk abin da nake a shi a duniya dan na ga na yi wa Gawuna da Garo fatan alheri, dan na ga Gawuna da Garo sun hau wannan kujera. Ba kowa ne zai yadda ba.
Sharif Aminu Ahalan kenan, shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Intellectual Warriors. Idan ba a manta ba, a kwanakin nan akwai wani shiri da ake yi a gidajen rediyo mai taken Gawuna Alkhairi Danko ne, wanda ake buga waya domin amsa tambayoyi kuma a tallafa wa waɗanda suka ci nasarar amsa tambayar da kayan rage raɗaɗi ko kuma tallafin ƙananan sana'o'i. Cikin waɗanda suka rabauta a shirin na yau, mun ji Nura Ɗanladi.
Ina matuƙar godiya ga wannan nasara da na samu ta lashe kyautar ₦20,000 a cikin shirin Gawuna Alkhairi Danko Ne. Babu abin da za mu ce wa wanda ya ɗauki nauyin shirin nan sai dai Allah ya saka mai da alkhairi, domin ya kawo mana ɗauki a daidai lokacin da ake cikin raɗaɗi na rashi da halin ƙaƙa na kai. To babu abin da za mu ce mu 'yan Kano sai dai mu yi godiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan wannan shari'a da za a yi ta nan gaba, muna fata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya tabbatar masa da alkhairi, Allah ya bashi nasara. Mun gode sosai ga wannan taimako da aka yi mana. Alhaji Biliya, babu abin da za mu ce ma sai dai mu ma godiya. Allah ya ƙara haɓaka kasuwanci na jihar Kano, Allah ya taimaki jihar Kano da duk mutanen da suke cikin jihar Kano, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya kaɗe fitina a cikin jihar Kano. Mun gode sosai ga wannan shiri na Gawuna Alkhairi Danko Ne.
Malam Nura Ɗanladi kenan a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdo da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.